Wannan cewa take, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, mutum ne ya ce wa matar shi kar ta yi ciki na shida sai ya gama gina gidan shi. In ko ta yi a bakin aurenta sai ta yi cikin, kuma bata faɗa mishi ba sai bayan wata 2 sai ta faɗa masa. Da ta faɗa masa sai ya maimaita kalmar saki. A shin malam, yanzu sakin nan biyu ne ko ɗaya ne? Abin da yake rikitarwa a nan malam shine daga lokacin da ya ce a bakin aurenta, ran da ta yi cikin ta saku kenan, da kuma ran da ta faɗa mai ya ƙara akkadawa ya tabbatar, shi ma ya zama wani sakin kenan. So a nan malam sai in ga kamar matsalar tamu za a daɗe ana shiga ruɗani. Sannan har yanzu ban gama tambayar ta ba, take cewa da can malam akwai saki ɗaya, shine ya taɓa ce mata idan ta fita a bakin aurenta ta fita sai da aka yi komi.
To.
Wayannan rikita rikita malam.
Shi na farko tukunna, duk lokacin da mutum ya lankaya aurensa da wani abu, idan wannan abin ya faru, auren ya zama abin da ya lankaya a kan shi ya faru kenan. Wannan shine ka'ida ta farko kenan. Mutum ya ce matar shi in ta fita ta saku, kuma yana nufin hakan ne, to shikenan, in ta fita ta saku, domin ya sa mata sharɗi in ta fita ta saku. Kamar mutum ne ya ɗauki auren matar shi ya ce wa abokin shi, ya ce na baka dama duk lokacin da ga dama ya saki matar shi. To kaga duk lokacin da mutumin abokin shi ka bata mishi rai ma sai zo ce yana nan ya wakiltu mana.
Wannan wakilcin
To shikenan. Abu na biyu shine banda wannan kullawa din na mai ake kira wannan hada, wato mai ake kira jingina shika da ya yi Da yin ciki, ya ce in ta yi ciki, wani abu ne mai sauƙi.
Na'am.
In ta yi ciki, ita ke kanta cikin ne?
Shi yake mata.
To don me zai ce in ta yi ciki? Sai ya zauna da shi, sai ya zauna kai kwanta da ita kenan. Tun da dai ba zai kwanta da ita kuma ya ce mata kar ta yi ciki. A ina ake haka? Ina ka taɓa wannan?
Kuma sharaɗin baɗilin lalataccen sharaɗi ne wannan.
Wannan zalunci ne wannan. Ai In ya kwanta da ita, a cikin nan ba ita ke wa kanta ba, sannan Allah ne yake kawo shi, sannan shi yana sha'awa ya biya buƙatar shi, amma bai san ɗa, bai so kaza. To wannan sharaɗi wanda yake ma'anzallahu bihi min sultan, domin bai cikin ƙudurarta.
Sannan ba lalle in ya haifi ɗa na shidan Allah zai hana mai abin da zai karasa gidan nashi ba.
Duk ma ajiye wannan.
Na'am malam.
Na farko dai abin da za ta iya yi ne. Kaga wancan ya ce in kin fita
Kin saku a bakin auren.
A bakin aurenki ko ta saku. Kaga wannan fitanta ita ce take da iko, amma ciki ita take da iko? Ba ta da ikon wannan. So wannan sharaɗin banza ne, ba shi da wani abu. Duk wani sharaɗi wanda ya saba wa shari'ar musulunci, sharaɗin ko ya kai guda nawa ne, bai da wani kima. Sai dai shi in yana so ya sake ta ne, dama kawai sai ya tambaye shi kawai, dama kana son shi kanta ne. Amma in ba haka ba, ba zai yiwu ka ce in ta yi ciki kuma za kwanta da ita. Kuma kowa ya sani tsakanin miji da mace in sun kwanta, musamman idan macen tana aihuwa, shi ma mijin yana aihuwa, a yan san ciki zai faru. Kuma ka ce wata 6 ka iba wata 6.
Ɗa na shida wai. Ana da ɗaya biyar ne. Idan ta yi cikin ɗa na shida, to a bakin aurenta. Saboda yana da gida da yake son ya gama ginawa ya
To me alakan cikinta da gidan shi? Kaga wannan jahilci ne yake jawo wannan. Abin da ya kamata shine wannan, shi sa muke cewa mutane ya zama muna da makarantu na koyar da harkan sha'anin auratayya. Auratayya nan ba wasa ba ne. Shi za ka ga cewa da yawa fa za ka ga yara da ke ganin su shegu ne a jeji, a waje, saboda an riga an lalata auren, kuma aka zo aka ci gaba da zama saboda son zuciya. To sai ta aihuwansu, ana ta aihuwan shegu, ba san cewa shegu ba ne.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.